Mahaɗin Rayuwata, babi na 15. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na karatun littafin Hausa, wanda muke ci gaba da karanta littafin nan mai suna Mahaɗin Rayuwata, littafin marubuciya Fatima Sunusi Rabi'u. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Wallahi in dai yarinyar nan ce mahaɗin rayuwarka, to rayuwar taka tana cikin garari. Alƙawari ne sai na ga bayan duk wani abu da zai shiga shamaki tsakanina da kai. Ko da ta koma bedroom ta kasa tsaye ta kasa zaune. Ƙawarta Badiya ta kira tana kuka ta sanar mata abin da ke faruwa. Cikin damuwa ta ce, "To ke wani mataki kika ɗauka? Wallahi ina sanar miki idan baki ga bayan Momi Asibi ba, to aurenki na tanga-tanga." Hawaye sosai ya zubo mata ta ce, "Wallahi ba zan bar Momi ba. Yanzu yanzu kina ina ne?" Ta ce, "Ina gida." "To ki zo gidana ki raka ni gurin wani malami." Ta ce, "Kin ga yanzu dare ne, amma gobe zan zo da wuri. Please ki kwantar da hankalinki, baby." Baki san yadda nake ji ba Badiya. Wallahi da zan ga Momi, da sai na kashe ta da hannuna, amma a juru zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Da wannan suka yi sallama, zuciyarta cike da kunci. Ranar ko barcin kirki ta kasa. Kuka ta kwana tana yi tun safe. Badiya ta zo lokacin Almansur ko barci bai tashi ba. Haka suka fice daga gidan. A motar Rahina suka tafi, sun yi tafiya mai nisa sosai. Can wani ƙauye mai nisan gaske, inda suka sami guri suka yi fakin, sannan suka ƙarasa da ƙafa. Wata bukka suka taras take tsakiyar daji. Tun kafin su ƙarasa suka ji dariya wacce sai da hanjin cikinsu ya amsa. Ha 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 hu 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 ha ha ha. Su kansu sai da suka tsorata, ba ma kamar Rahina, domin ita Badiya daman ta saba zuwa. Ita ce matar ko Rahinar gurinsa bayan ta ba ta tabbacin aikinsa kamar yankan wuƙa yake. Nan wani guntun mutum mai baƙi wuluk ya bayyana da ƙaton ciki da rantalelen kai. Sosai Rahina ta tsorata, domin duk abin da ba ta taɓa zuwa gurin boka ba sai dai wannan karan. Gara dai gurin malamai 'yan duba su take zuwa gurinsu. Badiya ta riƙe ta tare da girgiza mata kai alamar kar ta tsorata. Hakan ya sa jikinta ya ɗan daina rawa. Zaunawa suka yi, sake sakin dariya ha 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 ha, tare da cewa cikin muryarsa mara daɗin ji, "Na san abin da kuke tafe da shi, me kuke so a yi mata?" Da ƙyar Rahina ta haɗiye miyau ta ce, "Yauwa, wallahi ina so a tozarta ta, a wulaƙanta ta." Ha ha ha. Ya sake wata dariya ya ce, "An gama, za ku kawo kan baƙin rago, kan farin rago, kan baƙar mage, kan." Rahina ta katse shi da cewa, "Haba boka mai dogon zamani, ina za mu samu waɗannan? Kawai dai za mu baka kuɗin sai ka saya." Ya ce, "To an gama." Ta ce, "Yauwa, sannan ina so a yi abin da wannan amaryar ba za ta taɓa shigo min gida ba. Ina so ta ƙara gantalinta a titi, kar ta kuskura ta shigo min gida." Dariya ya saka ha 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 tare da ɗauko wata ƙwarya ya zuba wani baƙin abu a ciki mai sai hayaƙi ya yi sama, sai ga hoton Amira. Ya ce, "Wannan ce?" Zura kai suka yi duka ciki. Ta ce, "Wallahi ni ban san wace ce ba dan ban taɓa ganin ta ba." Hoton ya ɓace ya ce, "Idan kin shirya aikin ki, je ki fara sanin wace ce amaryar. Abu na gaba, ki ajiye kuɗin ɗayan aikin ku tafi." Ya ƙara shi cikin tsawa sosai jikinta ya kama rawa. Suka aje masa kuɗi masu yawa sannan suka tafi. Suna cikin tafiya Rahina ta ce, "Amma bokan nan bai da kirki." Da sauri Badiya ta rufe mata baki. "Dan Allah ki shiru ki rufa mana asiri. Sannan daga nan mu wuce wajen neman sanin wace ce amaryar nan." Rahina ta ce, "Kar ki damu, zan nemo ta. Yanzu na gaji, mu wuce gida kawai." Da haka suka ƙarasa gida. Kuɗi sosai ta bawa Badiya bayan sun ci abinci sannan ta tafi. Ita kuma ta ɗaga waya ta kira Wiya, suka shigo bedroom suna tsula tsiyarsu. A asibiti kuwa Sadat ya ɗan samu sauƙi Duka sai zuwa gaishe sa ‘yan uwa suke, a ciki har da Anna. Ranar ta zo yana ta faɗin maganganu cewa shi fa Amira yake so. Ummi ta ce, ka kwantar da hankalinka Sadat, na ce maka sakin Amira zai yi. Kar na ce maka sakin Amira zai yi. Ka aure ta, domin gida bai ƙoshi ba babu yarda za a yi a kai dawa. Sosai Anna ta kalli Ummi cike da mamaki, a ranta ta jinjina maganar sosai, sai dai ko a fuska bata nuna ba. Da ta koma gida ta iske Amira da Nusaiba suna ta hira cikin farin ciki wannan abu da ya faru. Da Anna ta shigo suka mata sannu da zuwa. Nusi ta ce, Anna, ya jikin yaya Sadat ɗin? Ta ce da sauƙi, sannan ta shiga ciki. Amira miƙewa ta yi ta kama hannun Nusi ta ce, zo mu je ɗakin baba. Can suka koma inda suka ci gaba da hirarsu. Da daren ranar aka kai sauran amare gidansu, Amira ce kawai ba a kai ba. Ranar ta yi barci cikin farin ciki wanda ta manta rabon da ta yi irinsa. Washe gari tun safe wajen 9 sai ga su Ummi da Sadat an sallamo su, domin shi ne ya tada bala'in gida zai koma. Haka suka koma suka dawo gida zuciyoyinsu cike da tashin hankali. Ummi, babanmu, Baba Lawal da Baba sai Sadat su ne zaune a ɗakin Baba. Ummi ta ce, Sa'idu, ka kira mahaifin yaron nan ya zo da ɗansa ya sakar mana ya, domin Sadat ya dawo ya ce ita yake so. Daman kuma ni yaron tausayi ya bani a lokacin, shi yasa na yi wannan ƙaryar, ganin kamar Almansur ya fi Sadat son yarinyar da buƙatar Amira. Ban sani ba ashe kuskure na yi, Sadat ya fi sa yana son ta fiye da tunaninsa. Gaba ɗaya gurin shiru aka yi, kowa mamakin wannan magana da Ummi ta yi, kowa ya saki baki. Baba ta ce, wannan wani rashin hankali ne da hauka Sakina, sai ka ce wacce ba ta da ilimin addini. Wannan wace irin magana ce kike? To wallahi babu wanda zai yi wa wannan ɗan yan aikin ina gani. Allah ya nuna Amira matar ba matar Sadat ba ce. Shi yasa Allah ya kawo miki wannan manufar da kanki kika yi wa Sa'idu maganar, don haka mu ba jahilai ba ne da za ki yi wannan maganar. Tuni Sadat ya fara hawaye, ganin haka ya ƙara da hankalin Ummi ta ce, haka don Allah ku duba wannan maganar, babu batun jahilci a maganata, sai dai maslaha, don Allah kar ku ƙi wannan shawarar, idan ba a yi hakan ba makomar Sadat nake dubawa. Baba ta ja tsaki. Aikin banza kawai, ke ba ki duba makomar wasu sai ta ɗanki ƙiri-ƙiri kin nuna son kai a maganar ki. To ina so ki sani Sakina, in dai ni ce na haife ku, to wallahi duk wanda ya kira yaron nan da wannan maganar ban yafe masa ba. Gaba ɗayansu suka ɗago a rikice. Ummi ko kuka ta fara domin bata san maganar za ta zo da haka ba. Baba ta kalli Sadat ta ce, kai kuma Sa'idu, dan ba zan iya kiran wancan sunan ba, ka yi haƙuri ka yarda da ƙaddara, dama Allah ya Amira ba matarka ba ce, ka san matar mutum kabarinsa, sai ka yi haƙuri ka ɗauki wannan ƙaddarar, ka yi fatan Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Bai yi magana ba, kawai ya miƙe ya fice a fusace. Ummi ta bisa da kallo cike da jin tausayin ɗan nata, wannan wace irin ƙaddara ce kuma duk ita ce sanadi. Baba Lawal ya ce, maganar baba tana kan hanya yaya, haƙuri kawai za mu yi. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Daga haka ya tashi ya bar wajen. Baba ma tuni ta miƙe ta bar su wajen. Babanmu ya ja numfashi. Shi ya kasa ma magana. Sai can ya dubi yayar tasa ya ce, batun a kira yaron na a ce ya saki Amira san bai taso ba, domin idan har aka yi hakan an nuna son kai da rashin ɗa'a, amma abin da ya fi kawai shine a yarda da ƙaddara, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Wannan abu dai ba daga guri na ya taso ba. Daga masa hannu sai ta ce, yanzu dai tunda ka bi abin da ke ranka ban son jin wata magana. Daman can jira kake ka ji na ce a fasa auren ka aura mata wancan yaron, idan ba haka ba ai da za ku ce a kira Sadat a ji ta bakinsa. Kallon yayar tasa yake cike da mamaki da jin furucinta, wannan tsantsan son kai ne da son zuciya. Miƙewa ya ce, Allah ya baki haƙuri, ni dai Allah shaidata na yi bakin ƙoƙarina. Kin dai ji abin da baba ta ce, to idan ke ce za ki kira saki masa maganar, to ni dai ba zan kira ba, amma ke idan za ki iya to ga fili nan. Yana kaiwa ya fita daga ɗakin cikin ɗacin kalaman yayar tasa da sam bata masa adalci ba. Shi da ya ƙi son farin cikin ‘yarsa akan faranta ran ɗanta, amma za ta ce haka bayan da kanta ta kawo musu maganar.
Ba roƙonta suka yi ba, san bai ji daɗin abin da Ummin ta ce ba. Sadat kuwa yana fita daman Abuja ya wuce, zuciyarsa cike da ɗaci da jin zafin rashin Amira da ya yi, ya sanar da abunsa duk abin da ya faru. Ya ce, "Abu, Ummi ba ta ƙaunata, ta fi son farin cikin wani akan nawa. Me yasa Ummi za ta min hakan bayan da baki na bata ji na furta ba na son auren ba? Ranar ma wasa nake, kuma ni da abokina ne muke waya a ranar, bata kira ni ta ji ta bakina ba ta yanke hukunci." Ran Abu idan yayi dubu to ya ɓaci, musamman da ya ga irin kukan da Sadat yake. Kiran Ummi yayi a waya ya ce, "Sakina, kin kyauta, sakayyar da zaki wa ɗan cikin ki kenan. Na gode, wallahi ba dan a gabana kika haifi Sadat ba da sai na ce an yi miki canji a asibiti saboda rashin adalci irin naki, ki gusarwa ɗana da farin ciki. To duk yadda zaki yi, ki yi domin dawo masa da farin cikinsa, idan ba haka ba kuwa to ki ci gaba da zama a gidanku." Sosai gaban Ummi ya buga za ta yi magana, ya yi saurin katse wayar. Hawaye kawai ke zubo mata a fuska, kuka da dana sanin abin da ta aikata take, abin da take kallo kamar wata 'yar ƙaramar matsala ta zama babbar matsala. Ta ina za ta ɓullo lamarin? Ta ina za ta ɓullo wa lamarin ma ta kasa yin tunani, ji take kamar zuciyar za ta faso a ƙirjinta. Rahina da Badiya ne suka yi sallama a cikin gidansu Amira, aka amsa musu. Badiya ta ce, "Don Allah Amira muke nema." Da yake Anna suke tambaya ya sa ta kallon su da kyau ta ce, "Allah ya sa lafiya dai." Rahina ko babu abin da take sai ya tsina da tofar da miyau, tana sake kallon gidan cike da tsana. Cikin rashin tarbiyya Rahina ta ce, "Kin ga malama, idan ba za ki nuna mana ita ba sai mu shiga ciki mu sake tambaya. Dole dole sai kin san dalili?" Baki sake Anna ke kallon Rahina da irin tata rashin kunyar. Daidai fitowar Amira za ta ban ɗaki. Bin ta yi da kallo, gaban ta ya buga da ƙarfi ganin Rahina wacce suka yi ido huɗu, ita ma haka. Tunanin inda ta san yarinyar nan take ai tana tunuwa, ta nufi Amira da sauri wacce ta saki buta ta yi cikin ɗaki. Ita ma Rahina ta danna kanta ciki. Anna da Badiya suka biyo su da sauri. Kallo Amira Rahina take cike da tsana ta ce, "Na gane ki, ke ce wacce ta je dinner da bikina har na ganki kin rungume min miji." Anna ta zaro ido yayin da ƙirjin Amira ya buga, tana kallon Anna wacce ita ma ita take kallo cike da ruɗu da tashin hankali. Rahina ta ci gaba da cewa, "Ke ce Amira kenan? Wallahi kin ɗibo ruwan dafa kanki. Ke ce kika auren min miji, zaki gani a ƙwaryarki wallahi." Ta fige hannun Badiya suka fita daga gidan. Anna sai da ta raka su har tsakar gida, ganin ba wanda ya ganta hankalinta ya kwanta, sannan ta koma ciki gurin Amira cikin ɓacin rai ta ce, to masu sauraro, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.